الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar samun Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da mataimakin Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau da muna Litinin 17 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan Ramadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya dace da 17 ga watan uku na shekara ta 2025. Yau za mu tashi aya ta 51 cikin tafsirin suratul Tauba har zuwa abin da Allah so. Akramuka Allahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
ومنهم الذين يؤذون النبي، daga cikinsu akwai waɗanda suke cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yaquluna huwa udhun, suna cewa shi kunne ne. Qul udhunu khairin lakum, gaya masu kunne alkhairi ne gare ku. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin, yana gazgata Allah, yana imani da shi, yana kuma gazgata muminai. Wa rahmatul ladina amanu minkum, kuma rahama ne ga waɗanda suka yi imani a cikin ku. Walladina yu'dhuna rasulallah, waɗanda suka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Har yanzu muna cikin wannan sura, suratul Tauba, sura mai fallasa munafukai. Cikin fallasa munafukai da Allah yake yi, sai ya ce wa minhum, daga cikin munafukai akwai alladhina yu'dhuna nabi, wa'anda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaquluna huwa udhunun, suna ɗora faɗar cewa shi kunne ne. Ma'anar huwa udhunun, shi kunne ne, shine yana gazgata duk maganar da aka zo mashi da ita. Wannan shine abin da suke nufi. Suna tsammanin da wannan suna yaudarar manzan Allah, suna tsammanin bai san abin da yake yi ba. Duk suka zo suka gaya mashi magana sai ya yarda da ita. Idan mutum daga cikinsu ya zo ya faɗi uzurin ƙarya, tunda shi manzala bai san gaibu ba, sai ya karɓi uzurin shi. In suka yi rantsuwa sai kuma ya yarda da abin da suka yi rantsuwa a kan shi. To wannan yasa suke ce masa kunne. Ma'ana kunne shine wanda ke karɓar duk abin da ya ji, duk abin da aka gaya masa sai ya aminta. Sai Allah ya ce, ƙul, gaya masa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, udhunun udhunu khairul lakum, ai kunne alkhairi ne gare ku.
Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kunnan alkhairi ne, ba kunnan sharri ba ne. Yana gazgata ku. Wannan kuma alkhairi ne gare ku, bisa ga ya ƙaryata ku, ya fallasa ku, ya tona asirinku, ya faɗi abin da kuka faɗa bainar jama'a cewa ƙarya ne. Ashe alkhairi ne shi gare ku. Yu'minu billahi, yana imani da Allah. Wa yu'minu lil mu'minina, yana kuma gazgata muminai. Baya tona asirin mutane, baya fallasa su, baya kunyatar da su. In an gaya mai magana ya tabbatar da gaskiya ce, zai faɗi gaskiya ce, zai kuma karɓa, zai yadda. Wanda kuma ya faɗi ƙarya sai ya bari Allah ya tona asirin shi, a gano abin daga wajen Allah yake kai tsaye. Don haka shi alkhairi ne gare ku a cikinku. Wa rahmatul lil ladina amanu minkum, sannan shi jin kai ne ga waɗanda suka yi imani a cikinku. Kamar yadda Allah ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To shi mai jin kai ne ga muminai a cikinku. Wallazina yu'dhuna Rasulallahi, waɗanda kuma suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan maganganu. Irin manzan Allah wani ya kalle shi ya ce wai kunne ne, wai shi yana karɓar duk abin da aka gaya masa. Irin wannan reni na cutarwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk waɗanda suke irin shi da ire-iren shi, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Domin Allah ya nuna mana cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin aibi ba ne, cutar da manzan Allah ba ƙaramar illa ba ce. A nan a cikin wannan sura sai Allah ya siffanta masu cutar da manzan Allah da cewa lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. A kuma cikin suratul Ahzab sai Allah ya ce, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu lu'inu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Wa'anda suka cutar da manzan, suke cutar da Allah da manzan Allah, an la'ane su a duniya da lahira. Wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya musu tanadin azaba ta wulaƙanci. Kun ji sakamakon duk waɗanda suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan dai duniya an la'ane su, a lahira la'anannu ne, sannan an yi masu tanadin azabar wulaƙanci. A cikin wannan sura kuma Allah ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Da haka ka shaidin ku da cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai da bayan ya rasu ya koma ma Allah. Yana kuma cikin cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ake a wannan zamani, zagin shi da zagin addinin shi da zagin abin da manzan Allah ya taho da shi. Yana cikin cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zagin sahabban shi da zagin matan shi. Yana cikin cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kyamar hadisan shi. Wani ya waye gari ya ce shi dan Qur'ani ne zalla, ba shi ba hadisin manzan Allah, har ya kira hadisan manzan Allah da sunan Kala Kato. To waye katon? Marowaitan hadisan ko wanda aka ruwaito hadisan daga wajen shi? Wannan kalma kafirci ce ƙarara, kuma tana cikin cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka jama'a ku kiyayi Cutawa manzan Allah. Shi yasa duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya rubuta littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi ga duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne mai mahimmanci wanda ba a wallafa littafi irin shi ba gabanin shi da bayan shi. Qala Ibn Kathir yaqulu ta'ala, Ibn Kathir ya ce kuma a nan Allah yana cewa wa minal munafiqina qaumun yu'dhuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil kalami fihi wa yaquluna huwa udhu. Cikin munafikai akwai wasu mutane waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magana, suna cewa shi kunne ne. Ai man qala lahu shay'an saddaqahu, wai duk wanda ya gaya mashi magana yana gasgata shi. Wa man haddathahu fina saddaqahu, wanda kuma ya zo ya bashi labari a cikin mu sai ya gasgata shi. Fa idza ji'na wa halafna lahu saddaqana, in muka zo wajen shi muka yi mai rantsuwar ƙarya sai ya gasgata mu. To wannan wai yasa suke cewa shi kunne ne, ba san manzon Allah yana kallon su kar. Duk wanda ya zo ya faɗi maganar gaskiya, manzon Allah yana gane wannan magana gaskiya ya faɗi. Duk wanda ya kwana ya yi ƙarya, manzon Allah yana ganewa. Amma saboda kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya kallon mutum ya ce ƙarya kake yi. Allahu akbar. Sai ya kau da kai, ya kuma san ƙarya yake yi. Dan ka sai ta magana ƙarya ko ka ce magana gaskiya ana iya gane ta. Akwai alamu da ake iya fahimtar wannan magana gaskiya ce. Akwai kuma alamu da ake iya gane wannan magana ƙarya ce. To duk wanda ya zo ya faɗi magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gano in gaskiya ya faɗa zai gano, in ma ƙarya ya faɗa zai gano. Ba wai dan ya san gaibu ba. Yadda ka san in ka ƙware da hulɗa da jama'a, mai magana na magana za ka gane eh wannan gaskiya ya faɗa. Wani da ya zo ya magana za ka ɗago shi, a wannan dubara ce kawai yi, ƙarya ce kawai zo da ita. To irin wannan annabi na da wayan gane gaskiyar mai gaskiya da ƙaryar mai ƙarya. Amma saboda kyawawan ɗabi'unsa waɗanda Allah ya faɗa da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan ɗabi'u na gari, zai ji kunyar ya kalli huskar mutum ya ce ƙarya kake yi. To wai wannan ya ɗauki munafukai suka ɗauki kamar annabi bai san abin da yake yi ba, har suka cutar da shi, suka sanya mashi wannan mummunan laƙabi cewa kunne ne. Duk abin da yadda kunne ke jin duk abin da aka faɗa, to shi ma haka yake karɓar duk abin da aka faɗa masa. A'a, ba karɓa yake yi ba, yana da ruwa mutane ne, amma ya san mai gaskiya, ya san mai ƙarya. Duk da wani lokacin wani zai iya faɗin abin da ba gaskiya ba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai gano ba, saboda bai san gaibu ba. Don sanin gaibu sai Allah. Ai shi yasa ya zo cikin hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, jama'a kuna kawo mani ƙara, zai yiwu wani ya fi wani iya magana, wani ya fi wani iya bakin shi, ya zo saboda iya bakin shi in yi tsammanin haƙƙi na shi ne in ɗauka in bashi. To wallahi ku yi hattara, duk mutumin da na ɗauki haƙƙin wani na bashi kuma ya karɓa, wallahi wuta ce ya karɓa. Da ni ina hukunci ne da abin da ya bayyana gare ni. Ƙwarai, manzo Allah kenan fa. A zo alƙalanci, a zo kotun shi, a masallacin shi ya yi alƙalanci, amma wani ya iya magana, ya zo ya lauye magana saboda daɗin baki da iya baki da iya magana. Annabi ya gano kamar shi ne mai gaskiya, ya ɗauki haƙƙi ya bashi. Ta annabi ce, jama'a wallahi ku yi hatara, Duk wanda na ɗauki wani haƙƙi na bashi wanda ba nashi ba, dan abin da ya bayyana gare ni, to wallahi yankin wuta ne na iba na bashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gane masu gaskiya, yana gane makaryata. Amma wani lokaci sai ya rufe mai ƙarya, ba zai iya magana kai tsaye ya kalli huska shi ce ƙarya kake yi ba. To irin wannan kau da kai da manzo Allah ke ma wasu, sai suna ganin kamar bai sa abin da yake yi ba ne. Shi ne Allah ke faɗa masu ya san abin da yake kar. Don haka masu cutar da manzo Allah ga hukuncinsu. Warawa ma'anahu an Ibn Abbasin wa ruya ma'anahu an Ibn Abbasin wa Mujahidun wa Qatada. An ruwaito kuma wannan ma'anar da muka ji daga Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Qatada. Wa qala Allah ta'ala qul udhunu khairin lakum, gaya masu kunne alkhairi ne gare ku dan bai fallasa ku. Ai huwa udhunu khairin, kunne ne na alkhairi. Ya arifu sadiqa min alkadhib, ya san mai gaskiya daga mai ƙarya. Duk wanda ya zo ya masa magana wani lokaci zai gano wannan makareci ne, amma sai ya kau da kai. Yu'minu billahi, saboda yana imani da Allah. Wa yu'minu lil mu'mini, kuma yana gaskata mu'minai. Ya san mu'mini bai ga mai ƙarya, haka zai gaskata mu'mini. Munafiki kuma da ya zo ya gaya mashi ƙarya zai ruha shi ne kawai, amma ya san ƙarya ce. Ai wa yusaddiqul mu'minina, yana gazgata mu'minai. Wa rahmatun lilladina amanu minkum, kuma rahama ne ga waɗanda suka yi imani a cikin ku. Ai huwa hujjatun alal kafirina, wannan na nuna kuma shi hujja ce akan kafirai. Wali hadha qala, dan haka Allah ya ce walladhina yu'dhuna Rasulallahi lahum adhabun alim, waɗanda suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna da azaba mai raɗaɗi. Kuma kamar da muka ji a cikin suratul Ahzab sai Allah ya ce wallazina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Duk waɗanda suke cutar da Allah da manzan Allah, Allah la'ane su a duniya da lahira, kuma Allah ya masu tanadin azaba ta wulaƙanci. Da haka jama'a, ahir ka ku cuta wa manzan Allah.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, lakum gare ku, liyurdukum, domin su yadda da ku. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzan Allah su suka fi cancanta su nemi yadda shi. Kun ga annan sai ce an yurduhu, bai ce an yurduhu ma ba. Duk da malamai sun faɗi wajahin wannan. In kuntum mu'mini, in kanu mu'mini, in dai sun zama muminai, to Allah yanni ya kamata su nemi yadda shi. Alam ya'lamu, shin ba su sani ba, annahu man yuhadidi Allah wa rasula, duk wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, fa anna lahu nara jahannam, wutar jahannama ta tabbata gare shi, khalidan fiha, yana madawwami a cikinta. Zalika al-khizyul azim, wannan shine walakanci babba. Wa'annan ma wani ɓangare ne na munafukai da Allah ke fallasa su a cikin wannan sura. Ya fallasa wasu daga cikinsu kuma ya ce yahlifuna billahi, yahlifuna billahi lakum, suna maku rantsuwa da Allah. Su ne munafukan da suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka. In za ku iya tunawa, yaƙin Tabuka an fite shi An tafi wajen yin shi a lokacin da 'ya'yan itace suka kai ganinarsu, kuma a lokacin da ana cikin tsananin zafi, ga kuma tsawon tafiya za a fuskanta. Haka munafukai suka zo suna ta rantsuwa. Wani ya zo ya ce wallahi bai da lafiya, wani ya zo ya ce wallahi kaza, wannan ya ce ya zo ya yi rantsuwa wallahi kaza. Har cikinsu akwai shugaban munafukai. Daban-daban ne suka dinga zuwa suna rantsuwar ƙarya, suna ba da uzurin ƙarya. Annabi na cewa babu laifi, ku je ku zauna. To shine Allah ke tona asirinsu a nan. Ya ce wa yahlifuna billahi lakum, suna rantsuwa da Allah gare ku, liyurdukum, domin su nemi yardarku. Ba su jin tsoron Allah, ku suke tsoro, ku suke neman yardarku. Don haka Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzon shi su suka fi dacewa, ko shi ya fi dacewa su ji tsoron shi, su tuba mashi, su koma mashi, su yi nadama daga abin da suka yi, su daina kuma suka ga addini don su samu yadda shi. In kanu mu'mini, in dai su muminai ne, su nemi yardar Allah sama da yardar kowa. Alam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, annahu, yadda al'amari yake, man yuhadidillaha wa rasula, duk wanda ya saba wa Allah da manzan shi, ga sakamakon shi, fa anna lahu nara jahannam khalidan fiha, sakamakon shi wutar jahannama, in ya shige ta yana madawwami a cikinta. Zalika al-khizyul mubin, zalika khizyul azim. Wannan ko kaskanci ne babba. Qala Qatada fi qawlihi ta'ala yahlifuna billahi lakum liyurdukum al-aya, qala dhukira lana anna rajulan min al-munafiqina qala. Shi kuma Qatada Ibnu Da'ama Sadusi sai ya faɗi ɗaya daga cikin dalilan saukar wannan aya. Abinda muka ji a farko cikin dalilan saukar ayan ne. Wasu munafukai za a je yaƙin Tabuka, sun zo sun yi rantsuwa, sun ce suna da uzuri, an karɓi uzurinsu, an ba su gida. Shi kuma Katada sai ya faɗi wani dalilin na saukar wannan aya wanda yana cikin dalilan. Ya ce labari ya zo mana cewa wani mutum cikin munafukai ya zo yana sukar musulunci, yana sukar annabi. Ya zo yana cewa wallahi inna ha'ula'i la khiyaruna wa ashrafuna. Sai nuna munafukai, ya ce ya rantse da Allah, wa'annan su ne jagororinmu, su ne manyanmu, su ne maɗaukaka a cikinmu. Wa in kana ma yaqulu Muhammadun haqqa, in har abin da annabi Muhammadu ke faɗa gaskiya ne, lahum sharru min hamir, to kenan su shugabanninmu jaki ma ya fi su. Wace yana nuna bai yadda da abin da manzo Allah ya zo da shi ba. Qala wallahi fasami'a rajulun minal muslimina, sai wani mutum ya ji wannan magana, ga munafiki na rantsuwa da Allah yana cewa jagororinsu su ne maɗaukaka, su ke kan gaskiya. A wata ruwaya wani ma ƙaramin yaro ne. Munafukai suka taru suna ta sukar annabi, suna giɗaɗa shugabanninsu, suna tsammanin yaron bai da wayo, bai sa abin da yake yi ba, kamar bai da fahimta. Sun gama duk maganganunsu. Faƙala, sai yaron ya ce wallahi inna ma ya ƙulu Muhammadun la haqqun. Sai suka yi mamaki. Sai ga yaro na cewa ya ce na rantse da Allah, abin da annabi Muhammad ya taho da shi gaskiya ne. Sun yi zamani mai da wayo, ashe kai yaro kar yake. Ya ce masu wallahi abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne. Wala anta asharru min alhimari, kuma kai mai faɗa wannan magana gara jaki da kai. Yaro ƙarami. Qala fasa'a biha ar-rajulu Ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbara. A wannan ruwaya babban mutum ne, amma a wata ruwaya ƙaramin yaro ne. To ko dai wancan ƙaramin yaron ko wannan babban mutum da aka yi haka da shi, sai ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka ji abin na ji su wane da wane suna faɗa. Fa arsala ila rajuli fada'ahu, sai annabi aika ma mutumin da ya faɗi magana, aka kira shi. Da irin wannan haka ake yi, in magana ta zo a yi bincike. To annabi ya yi bincike, ya ce aje a kira mai mutumin. Faƙala ma hamalaka ala alladhi qulta, ya ce me yasa ka faɗi abin da ka faɗa ne ɗazu? Faja'ala yalta'inu wa yahlifu billahi ma qala zalika. Sai ya koma yana la'ana kanshi, yana rantsuwa da Allah, shi wallahi bai hudi ba, in kuma ya hudi Allah la'ane shi, ya ta rantsuwa. Ta ya za a yi? Gashi annabi bai san gaiba ba. Wa ja'ala ar-rajulu al-muslim yaqul Allahumma saddiq as-sadiqa wa kadhib al-kadhiba. Shi kuma wannan mutum ya zai ji da kai ne, ya ji magana ga kuma wanda ya faɗe ta, amma wanda ya faɗe ta ɗin an zo da shi an tsure shi, ya yi ma Allah ya ji, ya ce wallahi shi bai faɗa ba. To ya za a yi? To sai shi wannan mutum musulmi sai ya yi addu'a, ya ce ya Ubangiji, ya Allah, ka gazgata mai gaskiya, ka ƙaryata maƙaryaci. Ashe ko Allah ya karɓi addu'at. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah saukar da wannan aya, wa yahlifuna billahi lakum, suna maku rantsuwa, li yurdukum, domin su nemi yardarku. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurdu, alhali Allah da manzon Allah su suka fi cancantar su nemi yardar shi, in kanu mu'minin, inda su mu'mine ne. To haka dai Allah ke tafallasa wa'annan munafikai. Wa qawlu alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha. Cewar kuma da Allah yayi, shin ba su sani bane duk wanda ya saba ma Allah da manzon Allah makomarsa wutar jahannama zai dawoma a cikinta? Ai alam ya tahaqqaqu, ma'anar wannan ba su samu wannan hakika bane hala. Wa ya'lamu, su san annahu man hadda Allah ai shaqahu wa harabahu wa khalafahu, duk wanda ya saba wa Allah, wato ya raba gari da Allah, ya yaƙi Allah, ya saba wa Allah, wa kana fi haddin wallahu wa rasuluhu fi haddin, ya koma yana ɓangare daban, Allah da manzo Allah suna ɓangare daban. To bai san cewa azaba za ta same shi ba. Anna lahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, wutar jahannama ce gare shi, yana dawama a cikinta. Ai muhinan mu'azzaban, za a walakanta shi cikin wutar, za a kuma azabtar da shi. Zalika al-khizyul azim, wannan ko shine kaskanci babba. Ai wa hadha huwa dhullu azim, wannan shine kaskanci babba. Wa shiqa'il al-kabir, kuma ita ce taɓewa babba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim ayatun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Yahdharu almunafiquna, munafikai suna sauna, suna jin tsoron an tunazzala alaihim suratun, a sauka musu wata sura, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, ta ba su labarin abin da ke cikin zukatansu. Ashe matsorata ne, duk abin da suke yi kuma suna sauna, kada fa asirinsu ya tonu, kada asirinsu ya tonu. Qul, ka gaya masu ya manzon Allah, istahzi'u, Ku ta izgilinku. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharu. Allah zai fitar da abin da kuke tsoro, ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah ya tona asirinku. Kuma gashi Allah yana yi. Qala Ibn Kathir, qala Mujahid, yaquluna alqawla bainahum. Mujahid ya ce munafikai suna magana, suna tsegumi, suna ƙananan maganganu tsakaninsu, suna kuskus a tsakankaninsu. Su mai kuluna, sannan daga baya su ɗora cewa asallahu Allah yufshiya alaina sirrana hadha. Ki to jama'a, kafa Allah tuna mana asiri. Sai sun gama, sai kuma su koma suna cewa to kada fa Allah ya tona asirinmu. Wa hadhihi al-aya shabihatun bi qawlihi ta'ala. Wannan aya tana kama da cewar Allah: wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir. To wannan aya tana kama da wannan. Munafikai in suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su gaishe shi da gaiso da Allah bai mashi irin ta ba, don cutarwa da aibatawa gare shi. Daga ba kuma sai su dawo suna tunanin kada asirinsu ya tonu. Faƙala fi hadhihi al-aya qul istahzi'u. Sai Allah ya ce a cikin wannan ayar, ku ci gaba da izgilinku. Inna Allah mukhrijun ma tahdharuna. Allah mai fitar da abubuwan da kuke tsoro ne. Ai inna Allah sayanzilu ala rasulihi ma yufaddihakum bihi. Lallai Allah zai saukar da aya ga manzon shi wadda zai tona asirinku. Wa yubayyinu lahu amrukum, wa yubayyinu lahu amrakum, kuma ya bayyana mashi al'amarinku. Kama kala, kama yadda Allah ya ce: am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum. Shin waɗanda suke da munafunci a cikin zukatansu suna tsammanin Allah ba zai fito da abin da ke cikin zukatansu ba? Zai fito da su, zai tona asirinsu, zai kuma fallasa su. Ila qaulihi, har zuwa cewar Allah: wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Zaka ma gane su a cikin tubatuban maganganu. Wallahu ya'lamu a'malakum. Kuma Allah ya ce ya san ayyukanku. Wala hadha qala Qatada, dan haka Qatada ya ce kanat tusamma hadhihi sura al-fadhiha. Wannan sura, Suratul Tauba, ta kasance ana kiranta surar tonan asiri. Fadihatul munafiqina, mai tonan asirin munafikai, dan ta tuttona asirin munafikai wurare da yawa. Gashi nan har yanzu Allah na ci gaba da tona asirinsu, ya ce:
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Wala in sa'altahum, kuma idan ka tambaye su bayan labari ya zo maka na sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, to ka kira su ka tambaye su, na ji an ce kun ce kaza, me gaskiyar magana? La yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Za su ce maka ai maganar wasa ce, mun kasance kawai muna kutsawa cikin hira muna wasa. Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Da Allah ne da manzansa, da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna izgili? La ta'tadhiru, kada ku ba da wani hanzari, kada ma ku ba da wani uzuri. Qad kafartum, Ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. In na'fu an ta'ifatin minkum, in mun yi afuwa ga wasu jama'a daga cikinku, nu'adhib ta'ifatan min nu'adhib ta'ifatan, to za mu azabtar da wasu, da wasu laifinsu ya girma, ba za su tuba ba, za su mutu kan kafirci, da haka za mu azabtar da su. Innahum kanu mujrimin, domin sun kasance masu laifi, kafirai ne. Wannan ayar da wannan ta gabace ta, ruwayoyi daban-daban ingantattu sun zo suna nuna irin wannan tsegumi da irin wannan suka da munafukai suka yi, sun yi su ne ana kan hanyar dawowa daga Tabuka. An je Tabuka an dawo lami lafiya. Ana kan hanya sai munafukai suka dinga hira ta sukar manzan Allah da sahabban shi, har suna cewa wai ba su taɓa ganin masu ƙaton ciki ba kuma matsorata irin wa'annan mutane namu, suna nufin sahabban annabi. To labarin ya zo ma annabi, wanda ya ji maganar ya zo ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kira su, manzan Allah ya bincike su ga abin da na ji, sai suka kama rantsuwa cewa wai hirar matahiya ce. Don ka san hirar matahiya, ebo nan, kamo nan, kamo can. To irin wannan ne. Allah kuma ya tabbatar da ƙaryarsu. Lalle sun yi suka ga annabi, sun yi kuma suka ga ayoyin Allah Alƙur'ani, sun kuma yi suka ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce wala in sa'altahum, in ka tambaye su, la yaqulunna, wallahi za su ce maka inna ma kunna nakhudu, mu mun kasance kawai muna kutsawa cikin hirar matafiya, wa nal'abu, ko muna wasa. Abinda muke faɗa wasa ne, cikin wasa muka faɗi abinda muka faɗa. Haka san Bahaushe ya ce da wasa ake gaya wa wawa magana. To suna ganin wai kamar wannan ne. Alhali sukar Allah, sukar ayoyin Allah, sukar manzan Allah, sukar sabon manzan Allah kafirci ne. Sun kuma yi da sun zama kafirai. Don haka Allah ya ce ƙul, ka gaya masu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, da Allah ne da ayoyinsa da manzon shi kuke izgili? La ta'tadiru, kada ma ku bada wani uzuri. Kad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. In na'fu an ta'ifatin minku, in har mun yi afuwa ga wasu jama'a daga cikinku. Don wani irin 'yan bin jama'a ne, amma yana da kyakkyawan niyya. To irin wa'annan in har mun musu afuwa don sun biye maku ne, amma suna da kyakkyawan manufa, muka datar da su suka tuba, muka yafe masu, muka yi masu rangwame, muka yi masu afuwa, nu'azzib ta'ifatan, wasu ka cikin ku sai mu masu azaba. Bi annahum, saboda su kanu mujrimi, sun kasance masu laifi, wato kafirai. To anan Ibn Kathir ya biyo da irin wa'annan hadisai. Qala Abu Ja'far al-Madani an Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi wa ghayrihi qalu qala rajulun min al-munafiqina ma ara qurra'ana haula illa arghabuna butunan wa akdhabuna alsinatan wa ajbanuna 'inda al-liqa. فرفع ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ارتحل وركب ناقته، فقال يا رسول الله إنما كنا نخوض ونلعب. قال أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، إلى قوله مجرمين. An dawo yakin Tabuka ne, sai wani munafiki cikin 'yan uwan shi munafukai Ya zo yana ta suka sabon annabi. Sanadiyar wannan Allah ya sauka da wannan aya don ku gano girman sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙarami ba ne. An taɓa sahabban annabi, an soke su, amma Allah ya ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'u. Da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka yi izgili. Sahabbai aka taɓa ha, amma Allah ya ɗauki shi aka taɓa, ƙur'ani aka taɓa, manzan Allah aka taɓa. An gaishe ku sabon manzan Allah. La kana wala yakunu mithluhum, ba a taɓa irinsu ba. Kaji an taɓa su, Allah ya ce shi aka taɓa, manzon shi aka taɓa, littafin shi aka taɓa. Don haka ya ce gaya masu da Allah ne da ayoyin shi da manzan shi kuke izgili, kar ku ba da hanzari, kun kafirta. Na 'yan shi'a, ku ji wannan da kyau. An taɓa sahabban manzan Allah, an soke su, Allah ya ce shi aka soka, ƙur'anin shi aka soka, manzan shi aka soka. Don ku gane kafircin ku a fili yake. Ku gaya ma kowa wannan. Duk wanda ya zagi sabon annabi kafiri ne. Karka kula da maganar wasu malamai da ke cewa wai ai mashi bulala, wanda ya zagi annabi a kashe shi, wanda ya zagi sahabbai a mashi bulala. A'a, kafirci za a mashi, tabbatar mai da kafirci za a yi. Dan ba mai zagin sahabban annabi dan wata hulɗa ta shiga tsakaninsu. Duk wanda zai zagi annabi, sahabban annabi, zai zage su ne dan addininsu, dan abin da suka zo da shi. Abin da kuma suka zo da shi shine Qur'ani, shine kira zuwa ga bin manzon Allah. Da haka zagin su zagin Allah ne, zagin Alƙur'ani ne, zagin manzon Allah ne. Ƙul, gaya masu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Da Allah ne da ayoyinsa da manzon shi kuke izgili. La ta'tadiru, kada ma ku ba da hanzari. Ka ji wannan ruwaya da kyau. Sahabban annabi suka cewa, suka soka, suka ce ara qurra'ana haula, muna ganin makarantar mu ɗin nan argabu butunan, suna da katon ciki, wa akdhabu alsinatan, sun fi kowa ƙarya, wa ajbanuna inda liqa, matsorata ne a wajen yaki. Abinda munafikai suka faɗa kenan kan sahabban annabi. Aka zo aka gaya wa annabi, ka ji abin da wane da wane suke faɗa akan sahabbanka. Annabi ya sa a kira wanda ya faɗi magana. Aka kira shi ya ta rantsuwa, shi bai faɗa ba. Sai ga wannan aya Allah ya saukar. Gaya musu, wala in sa'altahum, in ka tambaye su dan me suka yi magana da aka ce sun yi, la yaqulanna, la yaqulunna, za su dora cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, mun kasance ne kawai muna kutsawa cikin hirar matafiya, muna wasa. Qul, gaya masu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna izgili. La ta'tadiru, kada ma ku ba da hanzari. Qad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. In na'fu an ta'ifatin minkum, in har mun yi afuwa ga wasu daga cikinku, nu'adhib ta'ifatan, wasu kam za mu masu azaba, bi annahum kanu mujrimin. To haka Ibn Kathir ya kawo irin wa'annan hadisai daban-daban cewa sahabban annabi ne aka taba, Allah ya ɗauki shi aka taba. To bayan wa'annan hadisan sannan Ibn Kathir ya zo wajen cewar Allah la ta'tadiru, kada ku ba da hanzari, kada ku ba da uzuri, kad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Ai bi hadha al-maqal, bi hadha al-qawl alladhi istahza'tum bihi, da wannan izgili da kuka yi da sabon annabi, kun riga kun gama kafirta. In na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan, ai la yu'fa an jami'ikum. Ma'ana aya kenan, ba za a yafe maku ba dukanku. Laifi ne mutane da yawa suka yi.
Allah ya ce in na'fu an ta'ifatin nu'adhib ta'ifat minkum nu'adhib ta'ifatan. Ma'ana wannan ba za mu yafe maku ba dukkanku, wasu za mu yafe ma dan sun cancanci a yafe masu, sun tuba sun bari, to za mu karɓi tubarsu, za mu bar su. Wasu ko suna nan kan kafircinsu, za su mutu kan kafircinsu, da su kam ba za mu yafe masu ba, ba za mu musu afuwa ba. Labudda min azabi ba'dikum, labudda sai an yi wa wasunku azaba. Bi annahum kanu mujrimin, ay mujrimina bi hadhihi al-maqalati al-fakhirati al-khati'a. Masu laifi ne da wannan mummunar magana tasu, fajirar magana, magana ta kuskure. Don haka sai mun kama su. To jama'a, kun ji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai ce maka wai an yi saɓani akan wanda ya kafirta sabon, wanda ya zagi sabon annabi, wasu sun ce a mai bulala, wasu sun ce a'a. A ji duk magana wanda ya ce a yi bulala ga wanda ya zagi sabon annabi. Inda lokacin sahabban ne matsala ta haɗa shi, ta haɗa sahabin annabi da wani, matsala ta duniya, sai wani ya hushi ya zage shi, to irin wannan ne ake magana bulala. Amma bayan sahabban annabi sun mutu, ba wanda zai zage su don su yi mashi rashin kyautatawa in ba don addinin su ba. Duk wanda ya zage sahabban annabi ya zage su ne don su zo da addinin musulunci, ya zage su ne don sun sanar da mu wane ne annabin musulunci, ya zage su ne don sun sanar da mu alkur'anin musulunci. Akan wanda yake gaba da su, yake ƙiyayya da su, ya kuma zage su. Don haka kafiri ne.
Masha Allah, barakallah. Allah saka wa malam da alkhairi ya amfana da mu da abin da muka ji. Wannan ce Allah ƙara malam imani da Allah suwaye ne Mu'tazila. Sannan akwai wannan shi kuma ya rubuto doguwar mai takarda, duka dai yana son sanin matsayin shi, ya ce yana kasuwanci ne na kankara, amma shi ba wai jari ke gare shi ba, illa in masu sayan kankara sun zo sai ya anshi kuɗinsu ya cire abin da aka zai ce musu shi an ba shi kankara tun kaza, sai ya cire riba ta yi, sannan sai ya ce ya kai masu kankara ya amso kankara. Ya ce me matsayin haka?
Asalin Mu'tazila wasu mutane ne suka ƙauracewa majalisar Hassan al-Basri. Mutum ɗaya ne Hassan al-Basri yana karantar da su, wani ya ji abin da bai mashi ba ya ƙaurace ma majalisar Hassan al-Basri, wasu kuma suka bi shi. Daga nan aka samu sunan i'tizal, aka samu sunan Mu'tazila. Suna da ƙa'idoji da suke tafiya a kansu guda biyar, wanda dukkaninsu sun saba ma aƙidar Ahlus Sunna. Suna tawilin sifofin Allah, suna ɓata su, suna kauda su ga yadda Allah ya faɗe su, suna kuma faɗa da gwamnati. Ku ji wannan da kyau. Don asalin faɗa da gwamnati aƙida ce ta Khawarijawa da Mu'tazilawa. Suna fito na fito da gwamnati da sunan al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Sun canza masa ma'ana, sun ɗauke amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar daga ma'anarsa. Suna da aƙidu ɓatattu wanda wannan lokaci ba zai isa fayyace asalin aƙidunsu ba. Mutane ne dai waɗanda tushensu asalinsu almajiran Hassan al-Basri ne. Suka ƙaurace ma majalisar Hassan al-Basri, majalisar sunna, majalisar ahlus sunna. Suka zo da bid'a, suka ƙago, suka fari abubuwa masu yawa. Daga cikinsu akwai kore sifofin Allah da kuma tawaye ga shugabanci da shugabanni. Ina ji wannan kawai zai iya amfanar da mai tambaya, amma bayani mai tsawo yana buƙatar wani lokaci wanda ba wannan ba. Amma mai kankara gaskiya ban gane matsalar ba, a tambayi malamai.
Wanda ya ce mutum ne ya musulunta a tsakiyar Ramadan, me hukuncin sauran azumi?
Zai ɗora ne da ya musulunta, daga nan zai kame baki Zai dora da ya ci gaba da azumi, ba sai ya yi rankon azumin da ya wuce ba. In yau ya musulunta muna 17 ga wata, to sai ya dora har zuwa ƙarshe. Abin da ya shi ya yi, wanda ya wuce ya wuce.
Ya ce ya za mu gane wane malamin sunna ne?
Hanya mafi sauƙi, da me yake kafa hujja idan yana wa'azi ko yana ba da fatawa? Ta wannan hanya za ka fahimci malamin sunna. In yana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, sai kuma ya ce bisa ga fahimtar sahabbai ga ma'anar Allah ya ce, ga ma'anar manzon Allah ya ce. To duk malamin ka je na haka, malamin sunna ne. In zai ba da fatawa kuma ya ba da fatawa da malaman da suka gabata na sunna da malaman da muka yi zamani da su ɗin nan a wannan zamanin, kamar ka ji shi yana kama sunan a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, ko yana kama sunan a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ko yana kama sunan a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, ko yana kama sunan a Sheikh Rabi' Al-Madkhali da ire-irensu irin su Aljami, Muhammad Aman Aljami, waɗanda suka rasu kenan, da kuma yanzu waɗanda suke da rai irin su Fauzan al-Fauzan. Kwarai kaje yana kama sunansu, yana jinjina masu, yana ba da fatawa da abin da suka faɗa, to abokin tafiya ne.
Wanda ya ce shin ko akwai laifi ga wanda ya fara sallar tarawihi bayan liman a wani masallaci, kuma sai ya tafi wani masallaci ya ƙarasa sauran, kamar ya raka a huɗu a cikin wanga masallacin, sannan sai ya je wani masallaci ya raka a bakwai?
Hakan bai kamata ba. Domin manzo Allah ya ce salli fil masjid alladhi yalik wala tattabi' al masajid. Manzo Allah ce kai sallah masallacin da ke kusa da kai, kada ka dinga bibiyar masallatai. Ba daidai ba ne. Wasu suna bibiyar masallatai don shawar sauti, malam wani ya iya kira'a. Wasu kuma suna bin masallatai don sauri, an yi saurin gamawa. Haka kuma wannan illa ce, wannan laifi ne. Da haka kowa ya salla anguwarsu, masallacin shiyarsu, amma bibiyar masallatai ba daidai ba ne. Har wannan ma yana faruwa har ga alarmomi. Sai ga alarma na da masallaci uku huɗu, in ya zo ne ya raka'a biyu ko uku huɗu, sai ya tsallaka kuma ya can ya ba da biyu ko ya ba da biyu ko uku. Alarammomi, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kowa ya salla masallacin anguwarsu, masallacin da yake kusa da su, ƙwarai shi ya fi dacewa, shi ne kuma sunna.
Wannan ɗan uwa yana tunatar da malam tambayar da aka yi kan casbi, ina ga lokaci ya ƙarasa ba mu ji ansa tambayar daga malam ba. Sai kuma ya ce menene fi inganci game da adadin rakawoyin sallar tarawih, saboda ya ga wasu na 11, wasu na 13 ko kuma 21 kamar yadda Saudiya ke yi.
Magana calbi ai an riga an yi ta an kare. Calbi dai bid'a ce. Jan calbi wani bakon abu ne a cikin addini. Kakka saurari duk wasu masu kanikanci. Kwarai, addini ba siyasa ba ne. Idan kana da wata manufa taka ta a yadda da kai, ba sai ka bi ta fuskar addini ba. Ka daɗa ma kowa. Mai ƙoƙarin ya samu yardar kowa ba kan daidai yake ba. Tun da dai annabawa ba kowa ya yarda da su ba, to duk wani malami da ke dubarar sai ya samu yadda kowa, wallahi bai samu yadda kowa. Sai asirin shi ya tonu, sai an gano kawai yana amfani da addini ne yana neman yardar mutane. Ku gane wannan da kyau. Na kai a ruɗe ku da cewa su bin Baz, su bin Uthaymin, su wane ne sun ce in an riƙe ta abun ƙirga, abun lissafi, to ba laifi ba ce. Duk da ƙaunanmu da hujjar da muke yi da wa'annan malaman, mu mun sani, kowa ma ya sani cikin ahlus sunna, wa'annan malaman ba ma'asumai ba ne, suna iya daidai, suna iya kuskure. Sannan mu ba masu bin malamai ba ne ido rufe, an kawo hujja ko ba a kawo ba.
Sai malami ya kawo hujja. Sannan magana shi take hujja.
Masha Allah, barakallah. A wannan tafsirar da ga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar samun Gusau ta jihar Zamfara, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, da madadin limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Bukhari Gusau ke gabatar da wannan tafsiri tare da mataimakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Bukhari, muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.